Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bindiga sun sace mutane, sun ce da sabbin kuɗi za a biya fansar Naira miliyan 5. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun ɗauke mutane huɗu a jihar Zamfara, daga ciki akwai wani bawan Allah da mace da kuma yara biyu. Jaridar Punch ta fitar da rahoto a ranar Larabar nan, ta ce wannan labari mara daɗin ji ya auku ne a garin Kolo da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Waɗannan 'yan bindiga sun ƙi karɓar kuɗin fansar da aka kai masu na miliyoyin nairori, sun nemi a aiko musu da sababbin kuɗin da bankin CBN ya buga. Wani mazaunin yankin da abin ya faru, Muhammad Ibrahim, ya ce 'yan bindigan sun rage kuɗin fansar da suka lafta daga Naira miliyan 10 zuwa Naira miliyan 5. Ana neman inda kuɗi za su fito. Muhammad Ibrahim ya faɗa wa manema labarai cewa mutanen garin na Kolo suna ta ƙoƙarin haɗa kuɗin da za a biya domin iya ceto ran waɗannan mutane. Muna ƙoƙarin tattara kuɗin da 'yan bindigan suka buƙata, sai suka sake aiko mana saƙon nan da safe cewa ba za su karɓi tsaffin kuɗi ba, sun ce za su ci gaba da riƙe mutanen da suka tsare a hannunsu zuwa lokacin da za a fitar da sabbin kuɗin da aka buga a watan Disamba. Kuma jami'an tsaro ba su ce uffam ba. An nemi kwamishinan 'yan sandan reshen Zamfara domin jin ta bakinsa amma ba a dace ba, haka zalika kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Dosari. An kashe mutum 422 a jihohin Najeriya uku cikin wata ɗaya. Wani rahoto kan sha'anin tsaro a Najeriya ya ce a cikin jihohi guda uku na arewacin ƙasar kawai, wato Borno da Zamfara da Kaduna, an kashe mutum 422 cikin watan Oktoba shekara ta 2022 sanadiyyar matsalar tsaro. Rahoton ya ce waɗannan kashe-kashe sun faru ne sanadiyyar hare-hare na 'yan Boko Haram da kuma na 'yan fashin daji masu kai farmaki ƙauyuka suna sacewa da kashe mutane. Haka nan kuma an samu rahotanni na 'yan fashi masu tare hanyoyi, sai kuma artabu tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba masu adawa da juna. Jihar Borno ce lamarin ya fi muni, inda aka kashe mutum 214 a cikin watan na Oktoba, sai Zamfara inda aka kashe mutum 131, yayin da aka kashe mutum 77 a jihar Kaduna. A faɗin Najeriya kuwa rahoton ya ce an kai hare-hare sau 484 a ƙananan hukumomi 237 na jihohi 36 da babban birnin tarayya. Sai dai duk da haka rahoton ya ce an samu raguwar kashe-kashen a watan na Oktoba idan aka kwatanta da mutanen da aka kashe a watan Satumba inda aka kashe mutum 661. Har wa yau a watan na Oktoba jihar Borno ce ta fi yawan mutanen da ake sacewa domin garkuwa da su, inda aka sace mutum 78, sai Taraba mai 51, Niger na da 33 yayin da Zamfara ke da 33 ita ma. Rahoton ya ce babu rasa rai a jihohin Ekiti da Jigawa. Rahoton ya ƙara da cewa a cikin matsalolin tsaro da ake fuskanta, Najeriya ta ci gaba da fuskantar satar ɗanyen man fetur duk da ƙarin ƙaimin da jami'an tsaro suke ƙarawa wajen yaƙi da lamarin. A tattaunawar da BBC, shugaban kamfanin Beacon Consulting wanda ya fitar da rahoton ya ce babbar matsalar da ake fuskanta ita ce giɓin da ake da shi na rashin jami'an tsaro a yankunan karkara. Ya ƙara da cewa hakan na faruwa ne saboda rashin isassun jami'an tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Rahoton na kamfanin Beacon Consulting mai nazari kan tsaro a Najeriya ya ce kafin a iya kassara irin waɗannan mahara da ke ƙalubalantar ikon gwamnati, sai hukumomi sun ci gaba da ayyukan fatattakar 'yan bindigan kamar yadda suka faro a ƙasar.